يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa TV, a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shiri mai taken ibada da hukunci, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata muna tare ne da babban bakon namu na dindindin a cikin wannan shiri, wato Malam Shu'aibu Salihu Zaria. Malam, masu saurare da kallo da ni gaba ɗaya muna maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala Abubakar, ni ma ina Da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To, masu kallon mu da saurare, idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata har wa yau mun taho tiryan-tiryan, mun tsaya ne a daidai inda malam ya ta mana bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen abin da ke da alaƙa da rantsuwa. Mun taho tiryan-tiryan har muka kai gaban daidai inda malam ya mana alkawari a wannan shiri da za mu sake kasantuwa za mu tattauna ne akan abin da ya shafi kafaratu yamin, ma'ana yadda mutum zai warware rantsuwan da ya yi mai shari'a ta tanada. Don haka zan ba malam dama ya mana ɗan shimfiɗa akan abin da ya shafi ya mutum zai warware rantsuwan da ya yi. Akar makalla, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masu kallon da sauraron mu da kuma abokin shirin namu Malam Abubakar, ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Kamar yadda na riƙe roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗora mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Idan masu kallon mu da sauraron ba su manta ba, a shirin mu da ya gabata hakikatan mun yi bayanai game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen rantsuwa a musulunci.
Na'am.
Kuma muka yi ishara cewa in Allah ya sa muna da sauran numfashi za mu zo mu bayani akan kafaratul yamin, wato yadda mutum zai warware ainihin rantsuwar shi. To gabanin mu shiga cikin bayanan akarmakalla, wato ya kamata 'yan uwa musulmi mu fahimci cewa yana daga cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki da babu wata matsala a addini ko a mu'amala ko a rayuwa face sai da shari'a ta kawo mana yadda za a warware ta da kuma yadda za a samu sauƙi idan an samu matsala.
Na'am. Halli.
Alal misali, idan mutum yana sallah, ƙabliya ko ba'adiyya ta kama shi, sai shari'a ta ainihin shar'anta mishi yin sujjada ƙabliya ko ba'adiyya.
Aka samu mai mafita.
Kaga aka samu mishi mafita.
Na'am.
Idan mutum ya tafi aikin hajji sai yi wani abu wanda ba a so yi, kaman abin da ake ce musu mahduratul ihram. Idan mutum ya ɗauki harama aka ce kar ya rufe kanshi in namiji ne, kar ya ainihin rufe kafar shi, kar ya sa kaya ɗinkakku da makamantan wannan, sai aka yi kuskure sai ya fada, sai shari'ar musulunci ta bashi mafita. Haka nan zaka ga cikin kowane al'amari, kowace matsala, to shari'ar musulunci ta warware ta. To yana daga cikin rahamar Allah madaukakin sarki da ya warware mana ko kuma ya sanya mana abin da za mu warware rantsuwanmu.
Na'am.
Domin sau da yawa mutum yakan ce wallahi zan yi kaza, sai kuma daga baya sai ya ga ƙin yin abin shi ya fi alkhairi.
Na'am.
Ko kuma wallahi ba zan yi kaza ba, sai ya ga yin abin shi ya fi alkhairi.
To sai shari'ar musulunci ta kawo mana mafita. Don haka kafarar rantsuwa, warware rantsuwa abu ne wanda yake ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma, ya tabbata a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Allah ta'ala yana gaya mana a cikin suratul Tahrim game da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da matan shi da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah yana cewa qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Hakika Allah madaukakin sarki ya sanya muku hanyar da za ku bi ku warware ainihin rantsuwarku. Kuma ya tabbata a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khairan minha fa'ati alladhi huwa khair wa kaffir an yaminik.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan kai rantsuwa cewa zan yi kaza, sai kaga kin yin shi yafi alkhairi.
Na'am.
Alal misali ne mutum ya ce na rantse da Allah sai ya ci mutuncin makwabcinsa.
Subhanallah.
Mutum ya rantsuwa zai ci mutuncin makwabcin shi.
Na'am.
To yanzu Malam Abubakar, da cin mutuncin makwabci da zaman lafiya da makwabci, wanne fa alkhairi?
Da zaman lafiya da shi. Ai ba a magana.
Kaga ba a haɗawa. Da haka zaman lafiya shi fa alkhairi.
Ƙwarai.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'atil ladhi huwa khair.
Na'am. Na'am.
Ka bar wannan yunkurin da kai, ka tafi zuwa ga abin da ya fi shi alkhairi. Madadin da ya rantsuwa zai ci mutuncin makwabcin shi, to sai Annabi ya ce ya bar cin mutuncin, ya je ya zauna lafiya da makwabcin shi.
Na'am. Na'am.
To me yanzu me ya rage? Rantsuwar da yi. Ya ce wallahi sai ya yi kaza.
Yawwa, eh. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa kaffir an yaminik. Annabi ya ce ka je ka yi kafara rantsuwarka. To kuma cikin malaman musulunci ba a samu wani malami wanda ake dogaro da maganar shi ba wanda ya saba akan tabbatuwar ainihin kafarar rantsuwa. Da haka ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna da ijma'in malaman musulunci.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan kafarar rantsuwa, Malam Abubakar, ta kaskashi biyu
Na'am.
a dunkule kenan. Idan ka fasa ta, ta kasu kashi huɗu.
To.
Idan mutum ya rantsuwa ya ce wallahi zan yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba, to Allah ta'ala ya sanya mishi abubuwan da zai yi na kafara rantsuwan shi daki-daki. Ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. Kagan aka ce ko ko ko, an baka zaɓi kenan.
Ana zaɓi ne.
Idan waɗannan ba su samu ba, to sai aka baka tartib bayan waɗannan can.
Na'am. In duk an rasa su.
Yawwa, sai ka yi abin da ya biyo baya. Allah ta'ala yana faɗa a cikin suratul Ma'ida: la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Allah ta'ala yana cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah bai kama ku da allagu cikin rantsuwanku, yasasshiyar magana.
Na'am.
Mun yi bayani a shirin da ya gabata, kamar mutum ya waye gari a ce malam mun kwana lafiya, ce wallahi lafiya lau, alhali ya kwana yawwa wajen kashe-kashen rantsuwa, alhali ya kwana bai da lafiya.
Inda muka yi magana kan kashe-kashen rantsuwa.
Ko kuma malam ina za ka je, ce wallahi zan je kasuwa, kuma yana fita sai ya wuce wajen aiki.
Na'am.
Kaga wannan rantsuwa ce ta fito a bakin shi ba tare da ma yayi nufi ba.
Ba tare da niyya ba ko.
Yawwa, to wannan a shari'ar musulunci Allah bai kama ku da ita.
Na'am.
Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah yana kama ku da rantsuwar da kuka kudurta a cikin zuciyarku kuma ku saba.
Nufi ya mutum ya yi nufin.
Kayi nufi cewa zan yi kaza ko kuma ba za ka yi kaza ba, sai kuma ka zo ka saba. To Allah zai kama ka akan wannan.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce fa kafaratu it'amu ashati masakin. Kafara rantsuwa, Malam Abubakar,
Kenan wa'annan da zaka lissafa yanzu su ne abin da mukhayyara ɗin.
zaɓi, yawwa, waɗanda zaɓi da aka ba mutum.
Eh.
Idan mutum ya rantsuwa zai yi kaza sai bai yi ba, ko kuma ba zai yi kaza ba sai ya yi, to sai Allah ya bashi zaɓin ɗayan uku. Sai Allah ya ce fa kafaratu it'amu asharati masakin.
Na'am.
Allah ya ce mutum ya ciyar da miskini guda 10. Wa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Sai Allah ta'ala ya ce abinci tsaka tsaki. To kaga abinci tsaka tsaki yana komawa ga bi'a na mutane da al'adar mutane da wadatarsu.
Da al'ada.
Abincin da talaka yake ci matsakaici Ba shi ba ne mai kuɗi yake ci ko mai sarauta.
Na'am.
Abincin da ainihin baƙaƙen fata suke ci ya bambanta da abincin fararen fata ko Larabawa ko makamanta wannan. To sai Allah ya mai da abin gare ku, bi'ar ku inda kuke rayuwa. Sai Allah ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, abinci matsakaici, aw kiswatuhum, ko kuma yi musu tufafi.
Na'am. Tufatar. Kaya magana kan nau'iyan cin abin da ciyarwan.
Yawwa.
To shi kuma abin da ya shafi tufatarwan shi ma yana da wani wani siffa, nau'i da ake so.
Yana da nau'iya. Eh mana, da Allah ya ce auki sotum ko kuma a tufatar da mutane.
Na'am. Na'am.
Malamai suka ce tufatarwa abin da ya halasta mutum ya sa ya yi sallah da shi.
Ma yujzi'uhu fi salati, abin da mutum zai wanda zai sitirta al'aura kenan.
Yawwa, in ka sa ka yi sallah, sallah ka ta yi. Yawwa.
Na'am.
Amma ka san suturta al'aura daban kuma halaccin aje a yi sallah daban.
To.
Domin yanzu namiji idan ya ɗauki zani ya rufe daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa, ai ya rufe al'aurarsa.
Na'am.
Amma shari'a musulunci ba shi ba ta ma ya je ya sallah da haka ba.
Na'am.
So da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ɗayan ku yayi sallah laysa ala atiqihi shay. Aƙallan kafaɗar mutum babu komai.
Na'am.
Da haka ko da namiji ya ɗaura zani
Ya rufe dai al'aura amma kuma
ya rufe al'aurarsa, saman shi bai rufe ba.
ma'ana kamar dai mu ce yanzu mu a namu al'adan riga da wando kenan, ba sai an yi malin malin ko an sa alkyabba ko rawani ko ba.
Riga da wando. Yawwa. Ko an sa takalmi ko an so hula ko gilashi ko makamanta wannan. Domin da a musulunci, a larabci gilas tufafi ne, hula ma tufafi ne, takalmi ma tufafi ne.
Na eh na'am. Na'am.
Ka gane? Amma a shari'ar musulunci da aka ce ka tufatar da mutum ka fara rantsuwa, ana nufin ka sama mishi tufafin da ya halasta idan ya sa su yayi sallah, sallah ta yi.
Kamar dai riga da wando kenan haka na ko jamfa da me ake cewa yau.
Kamar riga da wando kawai. Yawwa. To kaga Allah ta'ala ya ba mu zaɓi biyu a cikin uku wanda muka ambata.
Na'am. Na'am.
Ko dai mutum ya ainihin ciyar da miskinai ko kuma tufatar da su, au tahriru raqaba, ka ji fa, ko kuma mutum ya yanta bawa
Ciyar ko tufatar au tahrir. To. Da ukun nan dai duk wanda mutum ɗaya ko duk in mutum ya zaɓi ɗaya daga ciki yayi.
yayi. Yawwa. To amma abin zai baka sha'awa kuma ya baka mamaki, Malam Abubakar.
Eh.
Idan ka kalli waɗannan abubuwa guda uku da Allah ta'ala ya ba mutum dama yayi idan yayi kafara rantsuwa, idan ya saba ma rantsuwarsa, wanne ya fi sauƙi, wanne ya fi wahala?
Eh. Shi na ƙarshen da aka lissafo ɗin.
Shi ya fi wahala.
Eh, saboda shi abin nan tahriru raqaba, yanta bawa, kaga mutum ne zaka yantar na farko kenan, kuma mutumin nan kaga kuɗi ne ya fi ciyarwa, ya fi.
Na. Mutum ne zaka yanta. Yanzu ma ina ma yake? Ka kalli ma kafin ka je batun ƙima shi. Mu yanzu aka ce ka yanta bawa, ina ka same shi? Malamai sun yi maganganu akwai su ko babu su, mu dai Najeriya babu, Ghana babu, Niger babu a sani na, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya. Na'am. Eh.
So sai Allah ta'ala ya baka dama mai sauƙi da wanda ya ɗan fi shi wahala da wanda ya fi shi wahala. Da haka kaga ciyarwa ya fi sauƙi akan tufatarwa, tufatarwa ya fi sauƙi akan mene?
Na'am. Ya akan tufatarwa, akan yanta bawa.
Yin tabawa. To sai Allah ta'ala ya ce faman lam yajidi.
Eh, wancan kashi na farko kenan, dama ka ce kashi biyu ne, akwai wanda za kana da zaɓi cikinsu.
Kashi na farko kenan. Yawwa. Yanzu waɗannan guda uku zaɓi ne.
Eh, na'am.
Idan mutum ya ga dama
Zai ɗaya daga cikinsu, zai zaɓi ɗaya daga cikin.
sai ya ɗaya. In mutum yana da hali ya tafi inda zai je ya so bawa ya fabiya wani ama.
To, fa biya wani. Eh.
In ya ga dama ya tufatar da su, in ya ga dama kuma ya ciyar da su. To sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda hakan bai samu ba da cikin waɗannan guda, sai Allah ya ce fasiyamu thalathati ayyami.
Na'am. Bai samu ɗaya daga cikin ukun can ba. Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce to mutum yayi azumi guda uku.
To nan malam, a nan a tambayan da nake so in ma,
Na'am.
me yasa ko in ce zaka ga da yawa mutane hankalinsu kawai da an ce mutum ya yi rantsuwa kafara ta kama shi, hankalin mutane kawai na tafiya kai tsaye ne zuwa ga azumi.
Na'am. Eh, abinda isa saboda al'ummanmu a yau bata damu da menene shari'a ta tanadan mata ba.
Eh.
Yanzu Malam Abubakar, idan mutum yana so ya sai waya,
Na'am.
sai ya sha wani sai ya bi shago 5 ko 10 kafin sai ya yi tambaya wace waya ce take da bluetooth, wacce ce take da suhu, wacce take riƙe caji, wacce take da kaza.
Yana da zaɓi dai sai ya tantance wanda yake so.
Amma addini mutane bai dame su ba. Kaga a shari'ar musulunci da Allah ta'ala ya ba da dama in mutum ya rantsuwa ya yi kafara, shi Allah ta'ala tsarawa yi, ya ce kafara ciyarwa ko kuma
Na'am.
Tufatarwa ko 'yantar da bawa.
Tufatarwa ko kuma To sai jamhurin malaman musulunci suka ce duk mutumin da zai iya ciyarwa kai tsaye ya tsallake ciyarwa ya je azumi, malamai suka ce azumin shi bai ba.
Na'am. Ma'ana dai ba wai azumin ba ne da mutane suka ɗauka kawai shine kafara.
A'a, shi azumi ana zuwa ga azumi ne idan ta ƙudige.
In ta ƙure.
Idan ta ƙure mutum bai da halli, ba zai iya waɗancan, domin haka Allah ya ce faman lam yajidi, wanda ba zai iya ba.
Eh. Na'am.
Da haka duk mutumin da yake da kuɗi, yake da hali, zai iya ciyar da miskinai guda 10.
Na ciyarwa ko a ce ɗaya daga cikin ukun can.
Ɗaya daga cikin, mu ɗauki ciyarwa shi komai sauƙi.
To.
Mutumin da yake da halin iya ciyar da miskinai guda 10, ya ƙi ciyar da su, ya je azumi guda 3, sai mu ce to azuminka guda 3 Allah ya baka lada, amma dai ka fara ka bata warware ba.
Amma sai ya yi warware rantsuwa. To malam, abin da zai baka mamaki a nan shine zaka ga hadda masu kuɗi masu hali.
Shi ne rashin fahimta addini ne.
Zaka ga kawai hankalin mutane kai tsaye yana zuwa ne kan azumi.
Yawwa, to kaga wannan kuskure ne.
Eh, to kuma malam kaga kenan sa talauci a rai.
Yawwa, akwai shi isa ai a cikin malamai magabata aka ce wani cikin magabata wani ya zo ya ce algafata malam na yi rantsuwa, me ka fara ta?
Eh. Na'am.
Sai ce ka je ka yanta bawa.
To ba.
Kaga shi tashin farko sai ya kai shi, yawwa, saboda mai tsaurin tsaurin, saboda mene?
Kawai ya ce mai zuwa ga mai tsauri tsaurin.
Shi wannan idan ka ce ya ciyar da miskini zai ji shi ba komai ba.
Eh. Na'am.
To a matsayin shi na malami, domin ƙarshen ayar ya kalla da Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwa. Rantsuwa ba kowane lokaci mutum zai yi ta ba.
Na'am.
Duk da an baka dama, amma da wajen fatawa sai ya kalli menene zai zama mishi maslaha shi mai neman fatawar.
Na'am.
Sai ya ce ka je ka yanta bawa, saboda idan ya yanta bawa ya ga ya cire miliyan 5 ya yanta bawa, gobe zai gaggancin.
Na'am. Eh, amma in miskini ya ciyar kila gobe ce a ba komai ai.
A to in ya ciyar da miskin sai ga ai ba komai ba ne. Duk da a shari'ar musulunci mutum na dama ko ya ciyar ko ya tufatar da su ko ya ainihin yanta bawa.
Eh, gobe sai ƙara.
Da haka magana ka tana da matuƙar muhimmanci Malam Abubakar, kasancewar mutane kai tsaye suna zuwa ga azumi.
Na'am.
Malamai suka ce idan mutum yana da halin ɗaya daga cikin waɗancan,
Na'am. Dole sai ya yi ɗin wancan.
dole sai ya yi. Idan ko ya tsallake to kafaran so shi ba ta yi ba, ana nan ana bin shi har a gaban Allah madaukakin sarki.
To Allah ya sa mu dace malam, dai ka isar da saƙo, ya rage ga al'umma sai su duba kuskuren da suke yi, a yi ƙoƙarin gyarawa kenan.
Allah ya ba mu iko. Na'am. Insha Allah.
Na'am.
Na'am. To
Wannan su ne kashi na biyun kenan. Kashi na farko akwai abubuwa uku Allah ya tanada wanda mutum zai zaɓi ɗaya daga ciki ya yi.
kashi na biyun kenan. Na'am.
In bai samu wannan kashin ba ne zai tsallaka ya je kashi na biyu shine azumi.
Azumi, azumi, yawwa.
To shi azumin ya yake?
Azumi Allah ya faɗa.
Na'am.
Allah ta'ala yana cewa faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyami.
Na'am.
Allah ya ce wanda bai samu dama ba to ya azumi guda 3. Sai Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum. Allah ya ce wannan shine kafaran tsohon. Sai dai malaman musulunci sun sanya wani sharaɗi, kuma jamhurin malaman musulunci sun ce azumin nan guda 3 ya zama a jere.
Na'am. Na'am.
Mai isa? Saboda ƙira'a ta Abdullahi dan Mas'udi.
Na'am.
Shi idan ya zo karanta wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'atin.
Na'am. Ayyamin mutataliya. Okay.
Shi haka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa
Eh, na'am.
ku yi azumi guda 3 kuma a jere.
A jere.
Yawwa, wannan kira'a babu ita yanzu a cikin Alƙur'ani, shazza ce, ba a karanta ta, amma dai hukuncin ta yana nan.
Shadda ce, ba a karanta ta a sallah. Eh, ma'ana tafsiri ce ita. Tana da hukuncin tafsiri ne.
Yawwa, kamar tafsiri ce, tana hukuncin tafsiri. Da haka akwai kira'a ai mutawatira, akwai kuma shazza wadda yake ita ta koma gefe ta saba ma ainihin abin da mafi yawancin waɗanda suka rawaito kira'ar suka rawaito.
Na'am. Shadda.
Kuma kira'a Abdullahi dan Mas'udin kira'a ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara ga ainihin ayi riko da ita, sai dai bata kai martabar mutawatira ba.
Na'am. Na'am.
So don haka malamai suka ce idan za ka yi kafaran nan to zai zama a jere ne,
Eh. Na'am. Saboda ga dalili nan ruwayan Ibn Mas'ud kaman tafsiri ne na sauran ruwayoyin da suka ruwaito wannan aya.
saboda kariri da ya zo a cikin ya ce yawwa, yawwa, yawwa. To wannan shine a taƙaice shimfiɗar da ya kamata mu yi game da abin da ya shafi Ainihin kafara rantsuwa kasancewa ta tabbata cikin Alkur'ani da sunna, da kuma kasancewar ta mutum yana da zaɓi, da kuma hukunce-hukunce da muka ambata.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To malam, akan samu misali mutum ya riga ya rantsuwan nan.
Na'am.
Kuma wani lokaci mutum yakan hasaso cewa dole sai ya karya wannan rantsuwa.
Na'am.
Wani lokaci kuma mutum kawai kan afka kan shi abin da ya rantse din ba tare da sani ba. To amma mutumin da ya hasaso cewa wannan rantsuwan da ya dole zai karya shi, shin yana da dama ya warware rantsuwan, ya ciyar ko ya yanta bawa ko waɗannan abubuwan da shari'a ta tanada, ko kawai sai ya aikata abin sannan zai kafara?
Na'am. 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 To idan na fahimci tambayar ka, kamar kana so ka fito mana da hukuncin mutumin da alal misali, mutumin da ya rantse cewa sai ya yi saɓani da misali mutum ya rantse da Allah sai ya saki matarsa, Allah ka tsare mu.
Na'am. Na'am. Ko mu dan misali da wani abu kamar ya rantse ba zai ci abinci ba misali, ko da ke dai.
Duka duk ɗaya ne.
Eh, na'am.
Duk ɗaya ne. Misali mutumin da mu ɗauki nan misalin farkon domin kila ya fi fitowa wazai.
Na'am.
Mutumin da ya ce ya rantse da Allah in ya koma gida sai ya saki wanci.
Subhanallah.
Kila cikin fushi ya faɗa. Amma daga baya da ya yi karatun ta natsu sai ya ga kai, sakin wance fa akwai matsala.
To. Akwai fa kila ya hango akwatunan da zai ta sake.
To kaga ta wannan ɓangaren kenan.
Ko
Ko kuma ya kalli kila ƴaƴanta, ko kuma ya tuna wani aikinta na alkhairi, sawwamatun qawwama, ko darajar iyayenta, ko kuma wasu abubuwa da yawa.
‘ya'yanta ko kuma ko kalli iyayenta ƙwarai da gaske. Na'am.
Sai ya fahimci kai, a yi haƙuri a jure shi fa alkhairi.
Ya fi alkhairi, na'am.
To kaga alal misali ya yi tafiya ne ce da ya dawo.
Eh.
Kila ya yi tafiya ya tafi Yola misali, ko Kano ko Ghana ko aikin hajji ko makamantan haka.
Yola misali ko ya tafi Kano. Na'am.
Sai ya ga ya ce idan ya dawo zai sake ta. Kuma alhali tafiyan nan zai yi sati guda.
Eh.
To shikenan sai ya fasa.
Na'am.
Da haka ya halasta tun kafin ya koma garinsu ya yi kafara.
Eh, ya yi kafara.
Ko a'a sai ya tafi garin bai sake ta ba sannan ya kafara.
Eh, bai sake ta ba sannan. Yawwa.
Malamai suka ce duk wanda ya gabatar ya yi. In mutum ya ga dama yakan iya warware rantsuwar shi, yakan yi kafara gabanin ya warware rantsuwar shi.
Na'am.
In ya ga dama kuma kafara takan biyo bayan yawwa, domin dukkan su hadisai ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza khalafta ala yamini fara'aita ghayraha khairan minha fa'ati alladhi huwa khair wa kaffir an yaminik.
Ya bari mutum ya riga afka abin da. Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai wata rantsuwa sai ka ga sabanin rantsuwar shi yafi alkhairi, sai manzo Allah ya ce fa'ati alladhi huwa khair, mutum ya je ga abin da yafi alkhairi.
Na'am.
Daga baya sai mutum ya kafara. Bari mu dawo misalin ka.
Ya ce daga baya, na'am.
Misali mutum ya ce wallahi ba zan ƙara cin shinkafa ba.
Na'am.
Da ya ce wallahi ba zai ƙara cin shinkafa ba, daga baya sai ga kai ya ci shinkafa ne shi ya fi mishi alkhairi.
Eh. Na'am.
Ko kuma ba zai ƙara sanya ainihin farar riga ba.
Farar riga. Na'am.
Sai ga to ai sanya farar rigar ne ya fi alkhairi, saboda yan shi'a su baƙaƙen kaya suke sawa.
Allah ya tsare mu.
To a matsayin shi na musulmi Ahlus sunna, to gare ya dinga sa farar riga da ya sa baka.
Na'am.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ya sa farar rigar shi. Da ya sa farar rigar shi sai ya kafara.
Sai kafara.
Kaga yanzu sai da ya afka ma rantsuwar sannan ya kafara.
Ya riga ya Na'am. Na'am.
Amma akwai ruwaya wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin ruwaya Sunan na Abi Dawuda, manzo Allah ya ce fa kaffir an yaminika thumma ati alladhi huwa khair.
Na'am. Na'am, sai ya kafaran tukun kafin.
Annabi ya ce ka kai kafara rantsuwar ka sannan ka je ga abin da ya fi alkhairi. Mutum ya ce wallahi ba zai ƙara sa farar riga ba.
Na'am.
To sai Annabi ya ce fa kaffir an yaminik, mutum ya je ya kafara rantsuwa. Kaga yanzu sai da ya kafara thumma ati alladhi huwa khair, sannan ya je ga abin da ya fi alkhairi.
Na'am.
Kaga a nan ya gabatar da kafara sannan ya je warware, wato ya je afka ma rantsuwarsa. Da haka a takaicen takaitawa dai duk wanda mutum ya gabatar, wannan ya tabbata cikin Buhari da Muslim, wannan kuma ya tabbata a ainihin ruwaya Abi Dawuda, kuma ruwaya ce wadda take ainihin ingantacciya.
Na'am. Na'am. Duk. To malam, akwai wata gaba da misali mutum ne ya rantse a kanka, wallahi sai ka mun kaza, ko wallahi ba za ka mun kaza ba, ko wallahi sai ka yi kaza.
Na'am.
To duk da yake dai ana nuna min lokacin da ya kamata mu dan tafi hutun rabin lokaci yayi, za mu dan bar wannan din, idan muka dawo sai mu ɗora a kan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin meye haƙƙin mutum da ya ka rantse a kan shi?
Na'am.
To insha Allah muna ba masu kallon mu da sauraron mu haƙuri, kuma kada a nisa. Insha Allah idan muka dawo ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dasa akan wannan gaba da muka tsaya. Kada a nisa. Assalamu alaikum.